So da kulawa, me yasa kake wahala a rayuwa? So da kulawa.
Babu ke ba zan rayu ba.
Asiya, yaya aka yi kika bari baba ya fita bayan ga da muka yi da ke cewa ba zai fita ba sai jikin shi ya ƙara ƙarfi?
Me ya hana ki yin bacci? Sai ki tambaye shi ya gaya miki dalili.
Asiya, ina ciki ina bacci. Na ji hankali na bai kwanta ba, na shiga ɗakinsa na samu baya nan.
An kirawo shi ne daga kamfani. Kuma dole ya je, saboda ba ma su yarda da maganar rashin lafiyarsa ba. Idan bai je ba, babu maganar albashi.
Wallahi Hasiya, lafiyar mahaifina ta fiye min duk abin da zai samu idan ya fita.
To ai dole ce ta sa. Kina kallo yau ma fa mun ƙara rasa jarabawa. Sannan ga matsalar kuɗin haya. Mutumin nan ko da wane lokaci zai iya zuwa. Kina gani ɗan abin da ya rage mana kuɗin gidan nan shi aka ɗauka aka je aka siyo babu magani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu idan ba a samu albashi yau ba yaya za mu yi?
Allah shi ne masani.
Ai tun da na ji ɗaf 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 na ce to ga nan ya shigo. Me kuma kake leƙe a kicin? Sarkin tsegumi?
Ai Hajiya, tun da na sha kwana nake jin wani ƙanshi yana gume min hanci na. Na tabbatar da cewa a gidan nan ne, kuma gashi na tabbatar da na shiga. Amma dai ina fata an aika da maƙota saboda hakkin maƙwabtaka.
Iko sai Allah. To in ban da abinka yaushe ma aka gama girkin da za a je garin raba maƙota? Ustaz kenan. To ita dai sadaka daga gida ake fara ta. Saboda haka ba a ma gama girkin ba bare a ce an kai wa maƙota ko ba a kai musu ba. Yawwa. Baƙi za mu yi shine ake shirya musu walima ta jin daɗi.
Wani bikin ne kuma ya taso?
Babu wani zancen biki, su Jamila ne za su zo da Laila a yi nishaɗi a annashuwa a faranta wa juna kuma a daidaita lamari.
Hajiya, irin wannan fa abin da kike yi shi yasa Laila take ganin kamar ba ta da laifi, kina shagwaɓa su da yawa.
Haba Haidar, wace irin magana ce wannan? Kai shi kenan kai kullum kai ne a sama kamar aluja, kai ma ya kamata ka tuhumi kanka, ba zai yiwu a ce kullum Laila ita ce mai laifi ba. Kai ma ba mamaki akwai abin da kake yi mata. A'a.
Hajiya, ki haƙuri, ni dai abin maganar nan ba na so ki ja iska a dalilin wasu. Ni yanzu aiki ne da ni. Na gudu na bar ofis ne saboda ina so na zo nan na ɗan huta ne aikin. Kuma ina ɗan jin yunwa a ɗan fara taimakan koda da shayi ne kan ki ƙarasa girkin. Ina ciki.
To ai shi kenan.
Assalamu alaikum.
Iye? Jamila ce wasu? Kai, wannan yaro a duniya shi dai hutsu ne. Ka ji daga fara maganan nan ya fara botsewa, ya fara shiga nan yana fita nan. To ba makawa wannan al'amarin sai an daidaita shi. Ai maganin sa ma Lelan. Lelan ita ce za ta daidaita masa sahun shi. Ha ba.
Ce ba.
Na.
Wai ba ka da masaniyan abin da yake damun shi?
Eh to gaskiya ba zan ce ina da masaniya duka ba. Ni da abin da na sani shine na samu wasu matasa sun taɓa lafiyarsa. Shine kawai iya abin da na sani.
To gaskiya gwajin da muka yi mishi ya ba mu akwai abin daban da yake damunsa ba abin da kake gaya mana ba. Saboda yanzu dai ka siyo wannan allurar, sannan kuma da yiwuwar cewa sai an masa MRI, ma'ana gwajin ƙwaƙwalwa. Saboda ina tunanin ƙwaƙwalwar shi ta samu matsala. Amma yanzu dai ka fara siyo wannan allurar tukun a yi mishi.
To muna godiya likita. Mun gode sosai. Mun gode yawa.
Baba sannu. Yaro ina ganin tunda an riga an yi maganin nan, mu tafi gida ko?
A baba ai ba za mu tafi gida ba saboda ka ji abin da likita ya ce. Dole kana buƙatar 'yan magunguna da 'yan allurai. To kaga ai ba za mu tafi ba.
Yaro na ga wannan abin da aka ce za a yi gwajin nan, ni ina na ga kuɗin da za a yi. Wannan larurar ma dai muna neman sauƙi ne a gurin Allah. Ba ni da wani abu da zan iya yi.
To baba ni ina ganin me zai hana ka kirawo gida mana ko da akwai wani agaji da za su iya baka.
To ai yaro wayar da zan kirawo gidan ma da ita har ita aka ɗauke. Da ƴan kuɗaɗe duk wani tanadi na da abin da nake taƙama da shi gaba ɗaya suka ƙwace suka tafi da shi. Ni ne iya dogaran gidan ma, ba ni da kowa daga ni sai ƴan 'ya'yana kuma da ni suka dogara ga kuma abin da ya same ni. Don haka ni dai ina roƙonka da mu tafi gida.
To abin da za a yi bari in je in samu wannan alluran da aka rubuta. Yanzu zan dawo insha Allah. Ka ɗan ƙara hutawa baba.
Na gode, na gode. Wani yana ƙoƙarin cutar da kai, wani yana ƙoƙarin taimakon ka. Wannan yaro Allah ya maka albarka, Allah ya saka maka da alkhairi. To, Asiya da Aiman ko a wani hali suke yanzu? Allah sarki 'ya'yana.
Ni dai na san baba baya kaiwa har wannan lokacin bai dawo ba.
Allah ya sa dai lafiya.
Amin sista.
Wallahi Allah hankali na gaba ɗaya a tashi yake.
Baba bai saba kaiwa irin wannan lokacin ba.
Gashi fitar da ni. An buga waya amma wayarsa ba ta shiga.
Ba shi ba ne. Sista, ba an ce ba ɗan gidan su Antinous a kamfanin babanmu yake aiki?
Eh, kuma fa haka ne.
Bari in je gidansu in tambaya.
Ko gaba ɗaya mana.
A'a, kin san me? Bai kamata ki tafi ba, bai kamata mu bar gida ba kowa ba. Ke ki zauna bari in je in dawo.
To shi kenan.
Ina zuwa ko?
Allah ya ba da sa'a. Ya Allah, Allah ka dube mu. Allah ka kare mana mahaifinmu a dukkan inda yake. Allah ka sa ba wani mummunan abu ne ya same shi.
Agogo sarkin aiki, kai ba ka gajiya da aiki ne?
Gaskiya Laila kina da matsala. Ya kamata a ce ki fara yin sallama sannan ki nemi izinin shigowa kafin ki banko cikin ɗaki kai tsaye.
Ai ba ni ke da matsala ba, kai ne kake da matsala. Da kai da kaya ai duk mallakin wuya ne. Ta ya zan nemi izinin shigowa gare ka? Kai kanka ka sani da kai da duk wani abu da ka mallaka duk nawa ne. Ko da yake ban ga laifinka ba, tsufa ne ya fara tambayar ka.
Shi yasa ake so ka yi aure ko ina samun ɗan farfaɗo da kai.
Ya kamata fa ki dinga sassautawa. Ki gane cewa fa gaba nake da ke. Ko ba komai da kin san na girme ki. Irin waɗannan abubuwan da kike fa na jin daɗin su gaskiyar magana.
Me na rashin jin daɗi? Kai abin da ka yi ma ai ka cancanci hukunci. Na shirya taro na, na kashe kuɗaɗe, na kira ƙawaye na, amma ka watsa min taro na. Kuma har yanzu ka gagara ka bani haƙuri. Kullum ni kake yi ma kallon rashin daidai.
Ba wai ina nufin kullum ba yin daidai ba ne. Amma mafi yawancin lokuta abubuwan da yake marasa kyau sirrin jaye kyawun da kike. Da haka ko ba komai ya kamata ki duba ki ɗora su a mizani kuma ki nemi yafiya.
To ai kai ma har yanzu baka bani haƙuri ba, kuma in ka lallashe ni ai ka san zan ji daɗi.
Shikenan, ki yi haƙuri.
Ba irin wannan haƙurin nake buƙata ba. Tashi za mu yi, ka kai ni kanti mu yi siyayya irin ta masoya. Sannan kuma yau ba na so in ci abincin gida. A restaurant nake so mu ci abinci. Tashi mu je.
Ke?
A?
Me haka, Laila? Me yake shirin yi ne? Wai ke ba kya duba abubuwan da suka dace ne? Matsalar ki fa ƙara girma take fa. Ɗauka na zaki ko kaya? Da girma na? Wannan kina min yarinyar nan ne. Sai ka ce ba a danginmu ba? Kamar garin da babu ahalari, babu ishmawi, babu hadisi, ba risala, ba mandiki. Akwai matsala. Ya koma ɗakin kulle. Ya kamata dama ɓarnar da za ta yi za ta girma.
Ki ce da sa'a na fito kenan.
Kamar ya?
Ina babanku yake?
Baya nan.
Good. Daman na fi so ya kasance baya nan ɗin. Domin ba gurinsa na zo ba, gurin ki na zo.
Gurina kuma?
Ƙwarai. Ina kuma za ki je? Aiman, na san kuna cikin mawuyacin hali da ke da mahaifinku da kuma 'yar uwarki. To ba kowa ba ne ya sa ku a cikin halin da kuke ciki, face ke.
Ni kuma?
Ƙwarai kuwa. Kuma idan kika ga dama, a cikin ƙanƙanin lokaci za ki iya cire ku a cikin halin da kuke ciki ku duka. Ina so ki bani dama mu je mu sha shayi ni da ke. Kin ga daga nan sai mu samu daman tattaunawa da ke. Kuma hatta matsalar kuɗin hayan da kuke tunani, ita ma za ta wuce.
Kaga, ka bar gurin nan ko ne ma ihun ɓarawo.
Ihun ɓarawo. Ni da gidana. Hello?
A'a, me za ka ke? Menene?
Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya, amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah.